Tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanto muku wasu daga cikin labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake masu kallo, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin wato Comrade wato Rufa'i Balarabe, wanda yake dan gwagwarmaya ne kuma ya tsaya takarar gwamna wato a jihar ta Kano a zaɓen da aka yi na shekarar 2023. A toron ka daɗe, barka da shigowa.
To jama'a, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam rahmatullah. To a ranka daɗe, bari mu fara da kallon wato a wannan ƙungiyar kwadago da a jiya Lahadi suka yi zama tare da gwamnatin tarayya, inda suka cimma yarjejeniya tare da ganin cewar har yanzu batun dakatar da yajin aiki ba su yanke shawara ba, sun ce za su yi nazari a kai, amma dai sun tattauna tsakanin su, kuma ana ganin cewa watakila zama da iya haifar da ɗa mai ido, wanda a jiya Lahadi a 1 ga watan Oktoba a ranar ne Najeriya take bikin cika shekara 63 da samun yancin kai, wanda wato kusan ana murna ana kuma wato raɗaɗin jin ganin abin da wato zai biyo baya ranar Talata na shiga yajin aikin sai baba ta gani. Shin me za ka iya cewa dangane da wannan al'amari da yake faruwa tsakanin ƙungiyar kwadago da gwamnatin tarayya, musamman ganin cewar tun daga biyo bayan cire tallafin man fetur zuwa yanzu abubuwa da yawa sun faru?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah da ka ba mu rayuwa har muka ga wannan lokaci na shekara 63 na karɓar 'yancin kai.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To mu dai da muke raye muka gani sai mu gode wa Allah.
Ƙwarai.
Duk da dai ana cikin wahala wacce take ba za ta lissafu ba. To gaskiyan magana, shi wancan mitin da aka yi da su mutanen Labour da kuma mutanen gwamnati a ƙarƙashin jagorancin wato babban ma'aikaci na ofis ɗin shugaban ƙasa, wato chief of staff, Da sauran wasu gwamnoni da suke a wannan gwamnati, kamar shi shugaban gwamnoni da gwamnoni dai da ake ganin kima su, duk sun shiga cikin wannan mitin.
Femi Gbajabiamila.
Kuma sakamakon mitin ɗin kusan a ce ba su cimma wata matsaya ba, tunda mitin ne wanda aka ce za a koma duk wani mitin da aka yi shi da wasu shugabanni suka ce sai sun koma sun taɓa sauran mutanensu. To gaskiya wannan mitin wato kamar mitin ne da aka yi kiki kaka, aka rasa wato matsaya guda ɗaya, duk da dai akwai wasu alƙawura da su ɓangaren gwamnati suka fito da shi, kamar na ba da ƙarin albashi, amma ni ba ma gane yadda abin yake ba. An ce 25,000 za a dinga bayarwa ko wata 6 ne?
Wata 6.
Na wata 6.
Ga iyalai miliyan 15, na ga wannan. Sannan kuma can na ga wani guri an ƙara sakala
Naira dubu
10,000. Gaskiya ni ban gane yadda abin da yake ba, na ɗaya kenan.
Eh, ai ƙasar ce haka take.
Na biyu
Ba a ganewa.
Na biyu kuma an ce akwai wani abu wai shi CNG, compressed menene natural gas, za a kawo wasu motoci masu wannan To ni abin sai yake daure mun kai, na kirsi gane me ake yi, me yake faruwa ne.
iskar gas.
Wai da wannan compressed CNG din an san da shi, amma ba a tsaya an samar da shi ba kafin a cire tallafin mun nan. Duk fa wannan rigimar da ake yi ta tallafin man nan ce fa da aka cire, ko fa rigimar nan ba za ta kare ba idan ba dawo da tallafin man nan aka yi ba.
Ya kamata
Ni wannan shine magana ta gaskiya ni da nake da ita. Idan shugabanni kuna so ƙasan nan a zauna lafiya, talaka ba wai a ce ya ci gaba da jin daɗi ba, a'a, talaka ya ci gaba da iya yin rayuwa, ba wai magana jin daɗi ba ne, ya ci gaba da ma iya yin rayuwa, to wannan tallafin man kawai ku dawo da shi. Wannan mitin da 'yan kwadago Suka je suna yi, ni ina tausaya musu, ba don komai ba.
Saboda
Idan daga yadda daga an ɗauko ana abubuwan nan, idan suka ce to a haƙura kada a je wannan yajin aiki, saboda ga wani alkawari da gwamnati ta yi, duk alkawarin da gwamnati ta yi, in dai ba cire
tallafi za
in dai ba dawo da tallafin nan ta yi ba, to gaskiya talaka ba zai sami ya iya ci gaba da rayuwa ba. Ba fa magana ya ci gaba da jin daɗi nake ba, ya ci gaba da rayuwa da sauran ma ma'aikatan gwamnati.
Na'am.
Ni dai na yi ritaya, na yi resign.
Lallai kan gaba.
So ban san yadda ake tafiya ofis ba yanzu, amma ku na san kun sani ta yadda ake lallaɓowa.
A mu ko muka sani.
Lallai dai kan ƙwarai da gaske.
To amma kamar maganar tallafin nan, in ka duba zaka ga shi kanshi shugaban kasa tun yana yaƙin neman zaɓe ya fi faɗa cewa yana hawa zai cire, kuma ya yi ikirari ya faɗa ce ko da za a tafi yajin aiki so miliyan, shi fa ba zai ji ko zauna cewar ya dawo da wannan maganar tallafi ba.
Irin yan dabarun da ake.
Shin ta haka kana ganin cewa meye zai rinjaye shi har kake ganin da zai sa a iya dawo da tallafin nan?
To ai ka san wato a yanda fi sabilillahi ake ganin shi shugaban kasa mai ci a yanzu, Alhaji Bola Ahmed Tinubu, musamman yadda ake ganin ya zama gwamnan Lagos, ya tsaya Lagos, yanayin samun kudinta ya karu da kusan kashi 500 zuwa 1000 ma da sauran wasu abubuwa. Lokacin da yake faɗa, mutane suna ganin a to ai wannan yana fada gogewa daidai gwargwado, watakila idan ya zo zai cire tallafin man nan ya tanadi wani abu.
Akwai wani
Ai shi sa ga mutane a lokacin ba su damu ba.
Idan gaskiya kamar zan ce 'yan Najeriya kamar ba su gane tallafin nan ba sai bayan fa an yi shi.
A'a, ina gaya miki dalili. Ana ganin cewa ai tunda shi ba soja ba ne, dan siyasa ne, ya taso ƙarshen ta ma da su aka yi ta gwagwarmaya a can farkon kafa dimokuraɗiyya, aka kori sojoji, yana tare da al'umma, ya san wahala al'umma, shi ma daga ƙasa ya faro, ba wai ta sama ya shigo ba. Sai ake ganin babu yanda za a yi ya zo ya cire tallafin man nan ba ya tanada wani abu. Shine nake maganar wannan ai CNG din. Ai an ce wani Wani mai ne wanda zai iya ba motoci mai.
Motoci ne.
Yanzu da a ce an samar da shi, maimakon Mara Abdul da kake full tank a naira 40,000, inda an samar da wannan CNG din kafin a cire tallafin man, da a 10,000 ma za ka ringa yi.
Masha Allah. Kaga ko ba wata zanga-zanga ko kuma a ce abu yayi tsada.
Babu. Yanzu da a ce Bola Ahmed Tinubu ya ce to shikenan, na gode muku 'yan Najeriya da kuka zaɓe ni a matsayin shugaban ƙasar ku, saboda haka nan da wata 6 zan cire tallafin mai, amma kafin na cire akwai wani mai sunansa CNG na gas ne, zan tabbatar da shi a wata 3 ko wata 4. To kaga wannan akwai lissafi a cikin abu. Amma yanzu an zo an cire tallafin mai. Daga lokacin da aka cire tallafin nan man nan zuwa yanzu, kuɗin shinkafa an ƙara 25,000 a kai. In da kana sayan shinkafa naira 20,000, a daidai lokacin da aka cire tallafin wannan shinkafa ba ta wuce 26,000 ba, amma yanzu shinkafa 50,000 ce. Daga daidai lokacin da aka cire tallafin mota ta, daga lokacin Wani abokina yana ta sauri sauri, yana cewa zai je, bai san me zai faru ba, za je full tank.
Ta ƙafar.
Ina cewa kwantar da hankalinka.
Amma zai kare dai ko an yi.
Eh, na ce kwantar da hankalinka, ko ma me dai, in an cire ma tallafin man nan bai fa a ƙara 10,000 ba a kuɗin man nan. Kai ba kana da kuɗi ba, sai ka siya. To a lokacin ni dai full tank ɗin mota ta 17,000 nake yin sa, amma yanzu ina tabbatar maka in dai kana so kai full tank a mota ta, sai ka kashe naira 60,000, sai ka kashe dubu sittin.
Ninkin ba ninki.
Eh, saboda haka motar ma tana nan, tana nan ajiye, in zaka siya mu je nuna maka. Ah to yanzu to ta ina zaka samu wannan ƙarin? Ƙarin fa ya fi ninki daga dubu da kusan ninki 400 ne fa.
Kwarai da gaske.
Ina zaka samu? A matsayinka a misali na ma'aikacin gwamnati, kana ɗaukan 100,000, kana ci da iyalinka a naira 60,000, watakila kana da motar ka full tank sau biyu 15,000 biyar, kana zuwa ofis kana da. To yanzu full tank da za ka yi mata 60,000, kuɗin ma albashin naka gaba ɗaya kenan.
A comrade, mu duba wani al'amari wanda yake cewa al'umma to a ƙwarya. Irin ku, ire-iren ku, an san ku da gwagwarmaya tun tasowan ku, tun a makaranta ana ta'alluta na gwagwarmayan samowa ɗalibai haƙƙoƙinsu, tsayawa musu akan Bukatunsu da abin da ya fi karfinsu, har aka dawo ga jagorancin al'umma a ma'aikata da dai irin shugabancin da kuka yi da kuma neman takara ma da kai a jihar Kano, duk wadai don
Yawwa, ka ce da takarar gwamna, eh, amma ta sanata ne.
Wata ta sanata ne.
Ta Kano ta tsakiya. Daga baya akwai babban malamin, Malam Ibrahim Khalil, shine ya zama dan takarar gwamnan namu.
Na'am, to lalle, na'am, to tuntuɓen harshe ne. To baya ga waɗanda duk dai gwagwarmaya ne don a samu wa talakawa haƙƙoƙinsu da kuma 'yancinsu.
Haka.
Idan ka dubi wannan al'amari na kwadagon nan, kwadagon nan fa duk abin da take yi, ƙungiyar kwadago tana yi ne akan ma'aikata. Kuma wannan ƙarin albashi da aka yi, an yi ne ma ma'aikata, ma'aikatan ma na gwamnatin tarayya. Waɗannan motocin da ake cewa za a samar da su, za a samar da su a birnin tarayya ne. Shin talaka kuma su waye muryarsa, su waye wakilansa, su waye jagororinsa, su waye za su yi masa magana su isar masa da muryarsa ya ji?
To, ai shi sana ce maka su kansu yan kwadagon ina jin tausayin su, sabida wannan ba magana ake ta zancen karin albashi ba, a'a, ana magana ne ta 'yan ƙasa su iya rayuwa. Shi sa na ce maka idan ba wannan tallafin man aka dawo da shi ba, su 'yan kwadago ko da sun tafi strike ɗin nan, ya zama na ce gwamnati ta ce to ta kawo wannan motoci, ta ƙara albashi, duk wannan bata cire mutane daga cikin wahalar da suke ciki ba.
Tsugune bata ƙare.
Eh, tsugune bata ƙare ba. Kuma su 'yan kwadago su sani cewar wannan yajin aiki da suka ce za su tafi, idan an tafi wannan yajin aiki, to fa an ƙara shiga wani matsi ne. Ka san fa wani sai ya fito yake samun abin da zai ci, ko ba haka ba ne? Kuma watakila suna da sha'awar su ja jagorar wato tattaki na lumana a gurare daban don nuna damuwarsu, wanda kuma a demokradiyya muke wannan, an ba da dama. So amma ni tsoron da nake ji shine, ka san in mutum ya fito daga gidansa ya tafi wani guri ko ya yi tattaki ko wani abu, kakan koma gida ne, kana da iyali, ka dan koma musu da wani abu, ko ba haka ba ne? To a irin wannan tattakin in an fito a yanayin da ake ciki, kai ba komai ne da kai ba, in baka da komai kaga ba za ma ka koma gida ba. To saboda haka dole sai a daidai wannan matsin da ake ciki sai an kalli abin da idan basira, an ga wani irin tsari za a yi. Kuma ita gwamnati ta sani wannan wato shawara da ta yanke ta cire tallafin man nan, talakawa fa sun sani cewar gwamnati ta yi haka ne dan tana jin tsoron ta yi bibiya akan me yasa wannan tallafin man baya amfana talaka. Talaka fa ya san da haka. Kuma gwamnati ta fito ta faɗa, ta ce wasu ne suke cinye Wannan tallafi.
wannan tallafin.
To fa talakawa mu an sani cewar fa gwamnati ta danna abun nan ne, abu ne da ya kamata a ce an yi bincike a kansa, an samo wanda suke sa wannan tallafin baya zuwa ga talaka, an hukunta su, sannan kuma an ga yaya za a yi. Tunda a sarkin Kano na 14, mai martaba Sarki Sunusi, ai ya fito ya faɗa, kowa kuma ya san wannan ƙwararre ne akan harkar Tattalin arziki.
tattalin arziki.
Ya ce fa a lissafin fa da aka yi, da aka ce ana ba da tallafi na lita miliyan 60, to ba fa haka ba ne. In ma fa ana bayarwa fa ba zai fi na lita miliyan 30 ba. Kaga ba zai fito ya karya ba, in ba shi da hujja ba zai fito ya wannan maganar ba.
Ƙwarai da gaske.
To banda kuma wasu pipe pipe da na taɓa ji shi gwamnan Bauchi na da, Malam Isa Yuguda, lokacin yana sanata, aka suka yi wani kwamiti, su ma fa sun ce sun yi binciken da sun gani akwai pipe pipe da bogi da babu su, akwai kwantena kwantena na mai da za a ce an kawo da sun zuba sun ga babu su, wanda kuma duk ana ɗora akan tallafin wannan. To kaga magana ta gaskiya ita ce kawai gwamnati ta zaɓi ta ɗauko wannan wahalar ne kawai ta ɗora wa talaka, maimakon ta tsaya ta dage a kai ta yi bincike. Na farko dai mutanen da aka ce suna wannan abun a hukunta su. Ina kuɗaɗen nan da kuka ce kuna tallafi ake baku baku kawo, ku dawo da su. Na biyu kuma, tunda an ce ana yin tallafin nan ne na wato lita miliyan 60, kuma ƙarya ne, bai fi na miliyan 30 ba, to gwamnati ta ce za ta dawo ta yi na miliyan 30 ɗin nan mana, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da
Idan gwamnati Da tana kashe biliyan 4 ko ma nawa suka ce a kowace rana, in ta dawo tana yin na mita 30, ba ya dawo biliyan 2 ba?
Na
In kuma aka toshe duk wannan wanda za su ce sun kawo ba su kawo din ba, ƙarshen ta kaga ya dawo kuɗin da gwamnati za su kashe ba kuɗin da zai hana ta ta ce za ta gudanar da ayyukanta ba ne. Ai abin da gwamnati take ikirari kenan, cewa idan ta ci gaba da tallafin mai ba za ta iya wani abu ba. To wannan cire tallafin man, duk da in ka zauna a lissafi na masu sanin ilimin tattalin arzikin ƙasa, za su iya ce maka, musamman irin wato masu sa ido akan tattalin arzikin ƙasa na duniya, waɗannan hukumomi na World Bank da su IMF da su wane ne wannan Bretton Woods institutions sun, za ga wasu tsare-tsare ne wanda suke zuwa da su, wanda kuma a gaskiyar magana ba sa la'akari da halin talaucin da aka ce. To yanzu ƙasar da aka ce ma'aikata mai nuna ƙididdiga ta ƙasa ta ce mutanen ƙasar nan kusan kashi 80 suna cikin ƙasa da layin talauci, shine kuma za a ce an ƙara ɗauko wani abu da zai ƙara talautar da su. Ai babu lissafi a cikin wannan abu.
Ƙwarai da gaske.
Duk wata ƙididdiga, duk wani ilimi, ko ma menene. Kuma ina so mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya sani cewar 'yan Najeriya fa sun zauna a ƙarƙashin mulkin Buhari na shekara 8 da alkawarin cewar mai girma shugaban ƙasa da ya sauka, Alhaji Muhammadu Buhari, ya yi alkawarin cewa za a samu canjin rayuwa, har ya rufe bodoji, ko ba haka ba? Ba an shiga wahala ba?
Ƙwarai da gaske.
Da aka rufe bodojin nan, ba daga nan abubuwa suka fara ta'azzara ba? Tun da ake ba a taɓa shugaban ƙasan da 'yan ƙasar ya samu goyon bayan su kuma suke masa uzuri ba kamar shugaba Buhari, tun da ake.
ya samu goyon baya
Ni dai a ɗan ƙarancin shekaru na ban sani ba, kai Abdul da yake kun daɗe a duniya, ko Hajiya wannan, ko suna da sun san wani, amma ban taɓa gani ba wallahi. Ban taɓa gani ba. Amma haka ya zo fa shekara 8 nan fa babu wani abu da ya canja fa. To kuma yanzu a zo a ce an ɗora akan wani alkawarin cewa wai a ƙara yin haƙuri fa, kamar yadda na gani a cikin jawaban da shi mai girma shugaban ƙasa yi na wannan karan, cewa a ƙara yin haƙuri fa za a ƙara shan wahala. To ai abin yayi yawa.
Ƙwarai da gaske.
Daman wancan alkawarin da wancan bawan Allah yayi, ga yanzu ya zo sai daga baya gane ai abin. Kuma tun da ake ƙasar nan ba ta taɓa cin bashi. Yanzu wani abu da yake zai baka mamaki shine a lissafin da ake da fashi fa shine a alkawarin da shi shugaban kasa da ya sauka yi shine zai gyara matatun man nan, ko ya ce zai gyara. To fa da Port Harcourt da Warri da Kaduna ɗin nan an karɓi bashi na wajen tiriliyan 11 akan a gyara su, wanda ba a gyara su ba. Bashin nan fa kuma da ya sauka fa ba ya tafi da su ba ne, bashin fa yana nan ba. To saboda haka shugabannin nan da Allah su ringa duba, su ringa sara suna duban bakin gatari.
Na bari mu kalli labari na kusa da na ƙarshe a cikin inda ake cewa wata kotu a Amurka ta umarci Jami'ar Chicago da ta baiwa Atiku Abubakar damar ganin takardun karatun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Alƙaliyar kotu Nancy Maldonado ne ta yi watsi da ta buƙatar Tinubu na kin amincewa da Atiku kada ga takardun, inda ta ba da wa'adin kwanaki 2 ga jami'ar don miƙawa Atiku Abubakar waɗannan takardu ta nasu Ahmed Bola Ahmed Tinubu. Ta kuma amince da hukuncin da alkalin wata kotun majalisar Amurka Jeffrey Gilbert ya yanke a ranar 20 ga watan Satumba, wanda ta umarci jami'ar ta Chicago da ta saki takardun karatun Tinubu ga Atiku Abubakar. Shin ya kake kallon wannan al'amari?
Wa ya ga kongo bakon baya?
To lalle dai kam.
Ni abin yana ɗore min kai. Wai su takardun nan, wai me matsalar su ne?
An ce ba a yi su ba, ba a yi karatun ba ne, babu takardun.
To in babu, ya za a sake su?
Eh, ma'ana dai akwai wasu kusakurai da aka fake da su ne.
To wato abubuwan nan ni suna bani mamaki gaskiyar magana. Kaga na farko dai wannan harkar makaranta ta shi mai girma shugaban kasa tuntuna ake ta yinta. Kuma su makarantar nan ta Chicago ya kamata a ce tun wancan lokacin, ai ba wannan lokacin farko ake buƙatar takardun nan ba. Me yasa tun lokacin ba su saki ba takardu dai?
Idan da akwai, akwai a bayar. In babu, a ce babu. Idan kuma ba nasa ba ne, a fito a faɗa a ce ba nasa ba ne. Tun a wancan lokacin ya kamata. Ni babbar damuwa ta yanzu shine, me yasa sai da ya zama shugaban ƙasa sannan kuma ake nema za a fito da takardun nan?
To amma shi Tinubu me yasa ya ki yadda cewar ya har da ɗaukaka ƙara cewar kar a ba da waɗannan takardu? Me yake tsoro?
To ai abin da nake ban mamaki, tun wancan lokacin kafin ya zama shugaban ƙasar nan ake neman takardun nan, ko ba haka ba ne? Ko ni me yasa sai yanzu bayan ya wata 6 yana shugaban ƙasa sannan a ce za a fito da takardun nan?
Aha, an yi wata 6.
Ba ai an yi ko ba ai ba ne?
Yana dabda.
To shine ni babban abin tambayar ana. Ya kamata a ce Chicago University ɗin nan ko ma dai menene ta fito da takardun nan tun lokacin da aka fara tambayar su. Ai akwai wato abubuwa da yawa da aka dora akan shugaban ƙasar da yake yana nuna cewar ba shi da cancanta da wani rekod ɗinsa na baya
Da wasu zarge-zarge.
Zarge-zarge da yawa. Ban ga dalilin da yasa tun a lokacin ba za a fito da su ba.
To amma ba ka gani abu ne tun da watakila ya hada da kotu, a watakila shari'an da ake ta yi ne ya ɗauki tsawon lokaci har ya kawo wannan lokaci da aka yanke hukunci.
To za ka iya cewa haka, amma gaskiyar magana ni ina ganin cewar akwai ƙulla-ƙulla. Ka san ko da yaushe idan ka duba yanayin yadda alaƙar mu take da musamman manyan ƙasashe, za ka ga har yanzu ba mu gama samun 'yancin kanmu ga baki ɗaya ba. Kamar su ne mana wani talala ne haka, suna ja mana linzami ta bashishikan da suke ba mu, ta irin wannan abubuwan da suke cewa za su iya razana wani shugaba ko wani abu akan waɗansu abubuwa da yawa da suke da dama. To duka irin wannan ni na kalli abin ta wannan fuska, musamman yanda kaga Najeriya fa, Najeriya ba karamar ƙasa ba ce. Mu mutum kusan miliyan 250 ne fa. Kuma a lissafin da ake a shekara ta 2050 mu ne za mu zama na uku a yawan al'umma. Kuma a yanzu a yanda muke ba wata ƙasar baƙaƙen mutane da ta kai yawa. Kuma a yanzu a yanda muke babu wata ƙasa a Afirka wacce ta fi mu yawan al'umma kuma ta fi mu ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, babu.
To me yasa ba ma cin moriyar duk
A wannan yanayin dai da na ga, musamman a wannan karan 'yan Najeriya a wannan cika shekara 63 din, na ga 'yan Najeriya sun yi fushi da
shi wannan bikin.
Da wannan bikin. Tun da nake shi ma Alhaji Abdulfatah ban taɓa ganin lokacin da 'yan Najeriya suka yi Fushi, suka yi watsi da wannan abin.
watsi.
Shi ma yana da hatsari a gurin shugabanni. Wannan ƙasa dai ƙasar mu ce, ba mu kuma da ƙasar da ta fita. Kuma ko da wani ya ce baya son ƙasar nan ɗan Najeriya, to fushi ne, ba wai baya son ta ba ne, fushi ne na wahalhalun da ake ciki. Mu ɗin nan muna son ƙasar mu, kuma muna ƙoƙarin duk abin da za mu yi mu ga an sami ci gaba a ƙasar nan. To amma sai a ringa dubawa, idan bera da sata to daddawa ma da wari. Harkar nan dai da muke a ƙasar nan demokradiyya muke, shugabannin da zaɓo su muke. Maimakon wannan fushi da 'yan Najeriya suke da wannan ƙasar, to kowa ya duba kansa. Shin mu 'yan ƙasar mu mutanen kirki ne? Muna abin da ya kamata lokacin zaɓe? Muna abin da ya kamata? Kwanan nan ma na ga wani abin dariya, wai wani yana mutane gargaɗi cewar su fa duba danjoji, wai an saka wani ɗan akwati haka wanda in ka huce danja yana rikodin In ka je yin canja nambar ka, saboda ka san duk ba ma son bin doka da oda a matsayin mu ma na 'yan ƙasa, kuma abin ma kamar burgewa ne a wasu guraren in baka bin doka da oda.
Zai naɗe.
To sai mun duba kanmu mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, sannan mu duba irin shugabannin da suke shugabantar mu. Abin laifin guda biyu ne, da nemu laifin da nasu laifin Shugabanni. Amma duk abin ya ta'allaka ne a yayin da ya ake zaɓo shugabannin nan. Amma ina tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa wallahi wannan ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce wacce take duk abin da kake so za ka samu a cikinta. Kuma wallahi ni ina tabbatar maka da cewar 'yan Najeriya suna ƙaunar junansu kuma suna ma'amala ta ci gaba a tsakaninsu ba tare da la'akari da addini ba, ba tare da la'akari da ƙabilanci ba. Wannan rigima ta addini da ƙabilanci da kake gani duk haifar da ita ake. Amma an ka tafi can ƙasa ƙasa, za ka tara akwai kyakkyawan mu'amala a tsakanin al'ummar Najeriya, duk da dai gaskiya akan samu matsala ta irin wannan kyakkyawa alaƙa a wasu ɓangarorin. An fi samu kaga kamar ɓangaren arewa. Gaskiya ba wai dan ni dan arewa ba ne, dole za a yaba mana saboda yadda muke da karɓar al'ummar Najeriya su zo su zauna su sake su ji daɗi. Dan gyare-gyaren da za a yi ba su da a wasu ɓangaren. Babban inda ake da matsala ta wannan shine ɓangaren wato kudu maso gabas.
Kudancin ƙasa.
Nan ne ake da wannan matsala da ba kowane ɗan Najeriya ne zai iya zuwa ya sake ba, kuma musamman sakamakon wato rajin masu neman a ba su ƙasarsu ta kansu ta Biyafara ya haifar da wannan. Shi ma a wannan ɓangaren wanda nake ganin gyara ne wanda za a iya yin gyaran, wanda kuma in ba zai gyaru ba ya kamata shi ma a tsaya a ɗau mataki wanda ya kamata. Amma gaskiya in ne amfani da wannan dama da na samu ne wa 'yan Najeriya albishir cewa wannan ƙasa ta mu ta Najeriya wallahi babbar ƙasa ce, kuma ƙasa ce mai tarin albarka, ƙasa ce wacce take cewar idan aka tsaya aka dage aka samu shugabanni na gari, wallahi za a ji daɗinta, wanda duk abin da ake da shi a duniya duk muna da shi a wannan ƙasar. Ba mu da wani matsala illa ta tsarin shugabancinmu, wanda in muka samu mafita, muka samu shugabanni na gari, wannan ƙasa za a ji daɗinta, za a more ta. In ana ruwa a nan sai ka gudu inda ba a ruwa, in ana sanyi a nan sai ka gudu, in nan babu aikin yi sai ka gudu inda ake da aikin yi.
Ƙwarai da gaske.
Duk muna da wannan faɗin ƙasar. In noma ne, in can ana ba wajen noma sai ka gudu nan ka zo kai noman ka.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne?
Kuma da wannan gaba ina ganin za mu je mu dan numfasa, in muka dama ba masu kallon mu su ma dama su shigo su bayyana nasu ra'ayi. To Fatima, gare
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda sharhin ya kasance. Za mu je hutu, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan lokacin naku ne wanda za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci labaran da muka karanto da kuma sharhin da aka yi. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa. Ga lambar wani aka akwatin talabijin ɗinku. A yanzu kan za ku iya shigo cikin shirin kai tsaye ku ba taku. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abdul Fatah Hassan, barka da safiya.
To barka dai.
Kai da wancan ba har yanzu Abdul Fatah. Ina masa sunanta.
Kana mata Kana kai a hankali, akwai kanawa a
kana ma Abdul Fatah.
Ai ba sunan zazzaga ba ne, dole
gidan.
Na gani Abdul Fatah.
a manta.
Na'am.
Ga gurasa na a tsakiya, ga gurasa ta a gefe.
Na'am.
Ka gane?
Eh, ina fate kuma.
Yawwa, to ni ina yan samari kan tana to Abdul Fatah ka gaya mu shi babban bako. Na san yanzu gaban shi ya faɗi.
Na'am.
Kace daga birnin Zari ake kiran waya, kawai faɗin birnin na san gaban ki sai ya faɗi.
Lalle dai kam.
Yaranmu ne ya aiko.
Yawwa, na san gaban ki sai ya faɗi.
Ka bari in ka gama, akwai sako da zan baka ma. Ka gama dai abin da ka gama abin da zaka ce duka faɗa, ina jin ka.
To shi kenan. To Abdul Fatah, barkan ku da safiya. Babban bako, Allah ya saka da alkhairi.
Barkan ka. Amin.
Ka yi kirki ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. To kai tsaye suna na Awwal Abbas Fadana. Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. To Abdul Fatah, babban bako ya tattauna batutuwa dama. To bari in ɗauki magana 'yan kwadugo a gurguje.
Na'am.
Abdul Fatah, ƙungiyar 'yan kwadugo sani daga Allah sai su yanzu suka rage ma ɗan Najeriya. Muna musu kyakkyawan zato, duk da akwai wasu ɓarayi za ka kalle su kai musu wani mummunan zato kuma.
In kai musu ɗin ba kai laifi ba, amma muna musu kyakkyawan zato. Duk da Janar Muhammadu Buhari yana daga cikin mutumin da ya samu dama ya karya ƙungiyar 'yan kwadugo. Ga dalili na kamar haka: Janar Buhari ya jagoranci zanga-zanga kala-kala. Malamanmu a lokacin ba su taɓa fitowa sun ce mana zanga-zanga haramun ba ne, amma sai a yanzu idan muka fito aka zalunce mu a mulkin demokaradiyya, mulkin da ya baka dama, tunda mulkin da suke ba mulki na Alƙur'ani da sunnan manzon Allah ba, mulki ne ake na demokaradiyya. Kuma demokaradiyyar ne da ya ba mu dama idan an zalunce ka, ka fito ka nuna abin da aka yi maka ba daidai ba ne. Amma malaman mu a wancan baya, Janar Buhari da su ƴan bai duk zago da zanga-zanga lokacin da gudu da kai kara kuɗin mai, amma yanzu suka ce mana zanga-zanga haramun ne, kuma suna da kima, suna da mutunci a wurin. Ba su taɓa ce mana zanga-zanga haramun ba ne a wannan lokaci. A yanzu Janar Muhammadu Buhari ya cika ran shi babu baka, ya abin da ran shi yake so. Muka yi ta uzuri, muka yi ta uzuri. Shi ya sa ma wanda zai zo bayan shi zai amfani da wannan damar ne abin da ran shi yake so. Dama ya ce zai ida da Janar Muhammadu Buhari ya tsaya. Amma Abdul Fatah, ƙungiyar kwadago su sani, wani ƙarin kuɗi na ma'aikata, wani ƙarin wani menene, duk wani palliative da za a yi aikin banza ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Fata in dai ƙungiyar kwadago suna wani abun ne dan Allah, dan su taimaki ɗan Najeriya, to kuɗin mai da Bola Ahmed Tinubu ya ce ya ƙara, ya dawo da shi inda yake, a ƙyale ɗan Najeriya. Amma in dai ba wannan abun za su tsaya a kai ba, wallahi ko me za a yi aikin banza ne. In dai mai na a lita 620, ɗan Najeriya zai yanka siyan shi, ko za a ɗauko kayan abinci, ko a ɗauko shanu a haka, ko in za ka tafi haka za ka hau mota, wallahi sauƙi sai dai na Allah. In dai ƙungiyar kwadago suna yi dan Allah ne, to kuɗin mai su dage, za mu mara masa baya suna inda yake. Kuma ina kira ga Alhaji Atiku Abubakar da lauyoyi su ƙara matsa lamba, lalle a fito da takardun Ahmed Bola Tinubu, don muna kyau da su a wannan takardun. In Allah ya so ya yarda zai rabu da kujerar shi. Muna da kyakkyawan zato wannan makaranta propaganda ne ba a yi ta ba, kuma Allah ya yarda wannan makaranta za ta takardun shi. Insha Allah Alhaji Atiku zai karɓi kujerar shi. Da mu muka ci zaɓen mu rumbarin ba aka yi mana a ƙwace mana. Da fatan Allah ya mai da bako gida lafiya. Awal a masa faɗa da cikin Zaria, in zai wuce ya tsaya ya karɓi doya ya wuce Kano. Da fatan za ku tafi.
To muna godiya.
To, ya kashe ko?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barkanka dai dan uwan ɗayan.
Abdul Fatah, tare da manyan manyan baki. Yau an saka tsakiya, sai ka yi haƙuri ka dawo baki aljihu duka na wani.
To ni da nake da arzikin man fetur, ni nake da rijiyar man fetur.
Na ji wajen da zai sayar maka da mota, to gada ka saye don zai saye, gada ka saye motar nan.
Na.
To alhamdulillah, a gurguje Abdul Fatah, magana na gaskiya, ni da ƙungiyar kwadugo ba zan gamsu da abin da za ta yi yanzu ba, ko da kuma da alfanu gare mu. Saboda ai ƙungiyar kwadugo bai kamata a ce ta ware wani lokaci duk yadda ake azabtar da mutane ba ruwanta da su, sai lokacin da ta ga dama ta ce wai za a yi kaza. Ai har ƙungiyar kwadugo tana aiki a tun daga Janar Muhammadu Buhari ya kamata a gani. Har illa ma sha Allah in ta kama yadda aiki gada ta gani, tun da yanzu masu mulki sun samu dama tun daga Buhari. Shi za ta ce ƙungiyar za ta yi kaza, tana dama ta yi kaza, ba ta yi ba saboda bai sauraron kowa. To saboda haka Tinubu ya ɗauko ga turba, bai sauraron kowa, duk abin da za a yi ne ga dama ba al'umma ne gaban su ba. An kashe kuma mu ce kuma ba sai ma an ce mun je muna yaji aiki, wannan ba damuwar su ba ne. Wanda ga yana da abin yi, an yi an kashe mutane, an ƙara kashe mutane, bai dame su ba. Wannan magana yadda aiki ƙungiyar kwadago mun tabbatar da kanta takewa ba al'umma takewa ba, saboda a ƙarshe za a rufe ɗaki ba a sani aka yi ba, a ƙarshe ta ta ja yajin aiki ba tare da an ci magaci ba kuma. To saboda haka ni ba ni goyon bayan ƙungiyar kwadago ko kaɗan. Daga inda nake ban iya tashi don an so ana zanga-zanga idan ba taɓa na kai ba. Ina muku fata alkhairi, bari Allah tashi kula lafiya.
To muna godiya.
Kai, na ga fa mutanen Zariya nan fa su ma akwai zurfin tunani.
Shi wannan.
Zan sa Allah da ai musu Shoprite su daina zuwa kallo, su daina zuwa kallo.
Larabci kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To barka da shigowa.
Na ji wannan na turin kume lomar ajali ɗin ya shigo, a gida ma yana nan.
Yana nan ka.
To masha Allah.
Ba ka san kirarin nasu na turin kume lomar ajali.
To.
Tuwon haka wancan ɗin ba zan ƙara samu ya san 30.
To lalle dai ka.
Ko kuma da Allah ta sutura, ko kuma Allah ta sutura. A ɗayan shek ina ma fatan alkhairi.
To na.
Kuma ya zo da bayanai ƙwarai da gaske. A gurguje Dama ka san a shekara ta 2019, ranar da shugaban ƙasa ya zo karɓar certificate of return, ai ya faɗa ya ce zai gudanar da gwamnati mai sauri, ya ce top government. Haka ya faɗa kuma an gani, kaga bai yi ƙarya ba, an ji a jika ƙwarai da gaske. Kuma wannan da yana ƙarshen shi ma ya ce a inda aka tsaya a nan zai ɗaura, kuma ya bai karya ba. Matakin farko ranar 29 ga watan Mayu ya ce ya kwafe a tallafi wanda yake yanci ne na ɗan ƙasa, it's a right. Shi kuma palliative is an emergency situation, ma'ana wani abu ne na ba da tallafi na gaggawa, amma shi kuma subsidy is a right. Duk duniya ana subsidizing a kan abubuwa da dama. So a kasan na kuka da wannan abin da muka so a lokacin ya ce ya samar da wani tsari, sannan kuma an yi setting technical committee da zai duba yadda za a yi mu fara refining din, mu fara tace man nan namu a matatunmu na ƙasa kafin a kai ga gabar cirewa din, amma aka kasa yin haka. So kasawa ce wannan, rauni ne ƙwarai da gaske, amma ba muna amfani da wannan damar ba ne wai wa ita gwamnatin alƙalanci, a lokaci ya yi kaɗan, amma dai kasawa ce, kuma a kasawa ne ta ce ta ba da albashin da ko buhun shinkafa ba zai iya siyawa ma'aikacin ba. Kada ka manta akwai maganar asibiti, akwai maganar kuɗin mota da ma'aikaci ne, in mata ma'aikatan ake yi, akwai maganar kuɗin wuta, akwai maganar kuɗin ruwa, akwai maganar kuɗin makaranta. Duk waɗannan suna cikin albashin, tunda dai shi dama mai ɗaukar albashi ba a tsara musu yadda zai je wani aiki ba da abin da ya kamata haka. To mu dawo, su nawa ne ɗan albashin da suke Najeriya a cikin mutum miliyan 220? Ɗan Najeriya nawa ne suke cikin halin haula'i? Misali, wanda tsari aka yi musu? Dole ne sai an kwadago an zauna an yi tanadin albashi na dindindin. Maganar wani na temporary, ya kamata Najeriya ta girma wannan. Muna maganar shekara 63 ne da samun 'yancin kai. Ana maganar duk wani abu da kake buƙata na tattalin arzikin ƙasa kana da shi. Iya bai shi ne wanda ya bayyana suke ganin za su iya karɓa, za su iya ciki. Na rahoton kwamitin Faruku Lawan na shekarar 2012, kamfani nawa ya bayyana wani kafin shi ya faɗa daga cikin ya tafi ya dinga ya tafi gidan gyaran hali? Kamfani ne ya bayyana wanda suke karɓan kuɗin da ba sa kawo man, me aka yi da su? Me ake so a yi da su? Kawai sai a huce a kan 'yan Najeriya saboda ba za a iya taɓa wa'incan ba. Mu gaya kan mu gaskiya, shekara 63 da samun yancin kai ba wasa ba ne. Shekara 64 da demokuraɗiyya ba kukan soja ba, ƙarya ba ne. Dole ne 'yan siyasa su yi abin da ya dace a tabbatar da adalci, ƙasar nan ta zauna lafiya. Ma damar ba a yi wannan tsarin ba, ina tabbatar maka kamar tukin ɗin ake yi a kan sahara, kamar kai ne Abdul Fattah ka hau keke ka shiga cikin sahara ka fara tukin tsaye, zan ga inda za ka je. Amma muna so ƙasar mu ta ci gaba, ba mu da inda yake Najeriya, amma sai an yi kamar ana yi, sai kuma an yi da gaske. Wannan shine mafita kawai. SMD da tafiya Lagos, ta tashi lafiya, na gode.
To SMD, banda kai, ni da nake da rijiyar mai a jihar Gombe, me ruwana da keke har da dan tukin tsaye a Sahara?
Shi ma dai.
Assalamu alaikum.
Man bogi.
Gaskiya kam na bogi kam.
To barka dai.
Ka dai.
Suna na kan Hussein Adam, ina kira daga jihar Lagos.
To barka da shigowa, kwana da yawa.
Wallahi kwana da yawa, Abdul Fatah, na dan je gida ne.
To masha Allah.
To Abdul Fatah, ina taya kasa murna ta cika shekara 63 da samun yanci. Amma na farko, yanzu matsalar da muke fuskanta shine mulkin mallaka na biyu. So muna fata nan gaba shi ma mulkin mallakan na biyu daga baƙaƙen fata, wanda an ce turawa mulkin mallaka ko? To yanzu muna fama da mulkin mallaka na baƙar fata, to shi ma muna addu'a wa ƙasar mu Allah sa nan ba da daɗewa mu zo ƙarshe.
A samu yancinsa.
Insha Allah.
Yawa, so ina da tambaya akan labarin na biyu ne ko na uku, saboda ni ban ji ku daga farko ba, na dai zo na samu labarin bar wani an shiga labarin. To labarin ya dan bani dariya, amma kuma ita ma tambayar za ta iya bada dariya, amma na za ta amfani wasu daga ciki. Shin wai akan takardun na makaranta da shugaban ƙasa yake takakkarewa baya so a gani? Wai daga wane matakin karatu ne ma aka yarda shi mutum ya zama shugaban ƙasa tsarin mulki na Najeriya?
A sakandare ne.
To daga sakandare, to wannan kuma maganin takardun jami'a ake. Kenan bai da matsala da wannan kun.
A to nan dai lauyoyi ne za su iya baka amsa. Ban sani ba ko wannan mai rijiyar man.
Rijiyar man bogi.
Ai kai ya kamata ka duba mun ko.
A ai ni ba lauya bane.
To amma mai sharhi ne akan al'amuran kullum ko.
To ai shi sharhi akan irin wannan, in baka da tabbaci ya abin yake, bai kamata ka ce komai akai ba.
Abu ne wanda ya shafi
Amma dai ga sanan za su gayyato lauya.
Oh, ke to babu da ba za ku.
To muna godiya. To ina ganin
Za mu kira barista.
Ya Fatima, ina Eh, za mu lalle za mu nemo barista mai nasara kogo.
Sai ku kira barista. Yawa.
Kware da gaske. To yana ganin Fatima, saboda lokaci za mu ɗauki kira na ƙarshe domin baiwa masu kallo da dama.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam, ke ne kira na ƙarshe da muke? Na'am, da wa muke magana kuma daga ina?
Muna magana da Khadija Muhammad Abubakar.
Daga ina?
Dama ni ce ta ƙarshe ran nan.
Na'am, yau ma gashi ke ce ta ƙarshe.
To lalle dai kam.
Eh, to Abdul Fatah, ina gaida ku, ina gaida bako.
Na'am, muna amsawa.
Gashi nan.
Ina gaida Fatima.
To ai tunda ma ake kiran ba ta yi murmushi ba sai da kika kira.
Lalle dai kan.
Saboda kabilanci. Kabilanci.
To ina gudumawar ki a gurguje, babu da lokaci.
To a gurguje ne gudunmawa na dai ina muku fatan alkhairi dukkan ku, kuma ina so in gaya ma bako don Allah ya taimaka ya faɗa a ƙara wa sojoji albashi saboda suna wahala.
Na'am.
Masha Allah.
To muna godiya.
Hala dai mai gidan soja ne.
Eh, sannan kuma a duba wurin aikin ɗaukan aiki wajen employment a taimaka.
Hajiya Fatima wata ce wai mai gidan soja ne, in ji Hajiya Fatima.
Muna godiya.
To, to, na gode.
Yawwa.
Okay.
To a kuma muna da minti 2 da ya rage mana, ka dai ji kiraye-kiraye daga sassa ko ina kasan nan. Wani tsokaci za ka yi?
To, ni magana da zan yi shine shugabanni gaskiya su ji tsoron Allah. Saboda na lura kamar ƙara haɗa kansu ma suke, suna dunkulewa guri guda.
Su shugabannin.
Eh, da sauran masu hannu a shuni.
Ra'ayinsu yana ƙara zama ɗaya.
Suna aikata abu ɗaya.
Eh, to wallahi su ji tsoron Allah. Kuma talakawan Najeriya fi sabilillahi sun yi iyakacin duk abin da za su iya yi. So babu kyau kullum kana mutum abu yana haƙuri yana haƙuri, lokacin da haƙurin sai kare fa.
Na da matsala.
To gaskiya su ji tsoron Allah. Ga wannan baiwa Allah ma ta ce sojoji, to kaga masu tsaron namu ma kenan. Ban sani ba dai ko mijinta soja ne ko kaninta, amma tun da ka ji ta faɗa
Akwai dai nata.
to Soja ga bindiga.
Ta san wahalar da suke sha.
To kai ba ma soja ba, ni na ƙara da 'yan sanda ma. 'Yan sanda wannan zama da suke akan titin ana dan basu wani abu, inda a wadace suke wallahi ba za su kai ba za su yi ba.
Gaskiya.
Wallahi ba a wadace suke ba. Kana gani fa yadda suke fitowa kan titi haka haka haka, wannan ai ba mutunci.
Na ma wuce motar su mai ya kare musu a hanya.
Ha da matsala.
To ni na ƙara da 'yan sanda, kai da ba za ka ƙara?
Da civil defense.
To a ƙara da civil defense da duk ma jami'an tsaro masu kula da
NDLEA.
Su ma to.
A na zata ai su Abdul Fattah zai ce.
To a ƙara.
Su suna kawo
Shugabanni shugabanni ku ji tsoron Allah. In kun je yanke shawarwarin ku, kun je kun kulla ƙofa, ku daina tunanin maslahar ku kaɗai, ku ringa tunanin maslahar al'ummar ƙasa. Wallahi shi zai sa ku zauna lafiya. ‘Ya'yanku da kuka tura ƙasar waje in sun dawo su masu zauna lafiya. Amma wannan tsari yanzu da ku ɗauko kuke nema ku mai da ƙasar nan one party system, saboda sauran mu 'yan siyasa kin san muna da kwaɗayin mukami, da sauran masu hannu da shuni suna da kwaɗayi, tunda a gwamnati ake samun kuɗi, duk ku zo ku dunkule guri guda ku ke tunanin ba kuma abin da zai faru. Wannan gaskiya kuskure ne. In kun shiga ɗaki za ku shawarin ku, ba a ce kada ku duba maslahar ku ba, ku duba maslahar ku kashi 20, maslahar mutanen ƙasa kashi 80, shine sai a zauna lafiya.
Na'am.
Amma idan aka ci gaba, kuna dai ganin yadda ake fushi da wannan shekara 63. Wannan wato wani signal ne. Ina NOA, National Orientation Agency, ma'aikata ce ta gwamnati wacce take wayar da kan al'umma a kan su so kasarsu, wacce za ta yi wa aikin mai suke yi.
Masu wayar da
Shin ku sun lura da wannan shekara 63 abinda 'yan Najeriya suka nuna?
Wani ina jami'an tsaro masu sa kaya na cikin gida wanda suke da aikin kula da wato tsaron ƙasa da halin da al'umma suke ciki, sun ku ga abin da yake faruwa yanzu?
Suna ta fama su ma.
Ok, to au su ma a ƙara sa cin albashin?
Eh, fama suke.
Amma ni ina ganin su fes fes su.
Kansu ya buga.
Anya ku albashin su ba
ne ba su ma ɓulɓul za ga sun ƙara.
Su ina ganin albashin su ba laifi.
Sun yi luwai luwai sana wata.
To anya kuwa su na san suna da kishin ƙasar nan. Anya suna zuwa suna ga su gaya wa shugabanni abin da suke yi, tunda su ka san yanzu sai ka ga kayan gida suke shiga cikin al'umma su ta harkokinsu, sun san ba abin da ake ciki. Su gaya wa shugabanni ko da za su rasa aikin su cewa fa wannan shekara 63 da aka shiga 'yan Najeriya sun yi fushi, sun ce masu ba za su yi murna ba.
To kuma muna
Wannan yana da hatsari gaskiyar magana, abi a hankali.
To muna godiya sosai Fatima, ina ganin
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance na jaridu wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Samar da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu da muka karɓi bakoncinsa a wannan safiya, Comrade wato Balarabe Rufa'i, wanda ke dan gwagwarmaya ne, kuma kun ji yayi takarar wato dan shugaban, wato yayi takarar wato a ɗan majalisar dattijai daga wato jihar Kano, wanda ya nemi wakiltar wato a Kano ta Tsakiya, Allah bai yi ba. Tare da fatan alkai, tare da fatan namun cikin koshin lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kama da misalin ƙarfe 9 mu ɗauke da wani sabon shirin. Tare da fatan namun cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.